Ɗaura aure kamar yadda Musulunci ya tanada da kuma addinin Kiristanci. Ango G-Fresh da amarya Alpha Charles sun sha suka da tambayoyi akan ya ɗaurin auren zai kasance, tunda kowa a cikinsu na da nasa addini, an kowane addini na da nasa sigar yadda ake ɗaurin aure. Alpha Charles ta fito ta yi bayani yadda aurensu da masoyinta kuma habibinta G-Fresh zai kasance, inda ta ce za a ɗaura auren bisa sigar addinai biyu. Baya ga haka, za su yi auren kotu da kuma traditional wedding, wato auren al'ada. Ta ƙara da cewa bayan aure akwai liyafa, wato reception da dinner da za a yi a Kaduna da Kano, sannan fa sai mai anko da invitation card, wato katin gayyata, zai samu damar shiga wannan wajen taro.
Koya kika ce ki saka turare. Jama'a, assalamu alaikum, da fatan kowa da kowa na cikin ƙoshin lafiya. Ya kamar da kuka sani, ni ce taku Alpha Charles Borno, amaryar ku dai insha Allah. Maganan masu tambaya a ina za a yi aure, sannan da masu tambayan anko. Za mu yi court wedding, sannan za mu yi traditional wedding, sannan za a ɗaura mana aure da shi kamar yadda addinin Musulunci ya tanada, sannan za mu yi auren church. Za mu yi court wedding, za mu yi traditional wedding. So court wedding da traditional wedding ba lallai ba ne, ba lallai ba ne, amma duk wanda ya niyya zai iya zuwa. Amma ranar da za a ɗaura mana aure ta hanyar da addinin Musulunci ya tanada da ranar da za a ɗaura mana aure ta yadda addinin Christianity ya tanada, muna da buƙatan ku sosai. Sannan masu tambayan anko, za mu yi reception a Kaduna. So muna da anko kala biyu ne: reception a Kaduna, sannan za a yi dinner a Kano idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Saboda haka mun buɗe group na anko. Duk wanda yake buƙata sai ya yi ƙoƙari ya yi mun magana, zan ba ku numban da za a yi adding ɗinku a cikin group ɗin. Don Allah, duk masu, na ga mutane sun fara mun message. Na yi bidiyon kwanaki, na yi posting, but na yi kuskuren saka number, so an sauke bidiyon. So masu bukatan anko, za ku iya kuma magana a DM ko kuma ku mishi magana, zai ba ku number na. In ya so sai ku yi min magana, sai a adding ɗinku a cikin group. Sannan kamar yadda na sanar da ku, ankon maza yana wurin ango ne da manajan shi, amma duk waɗanda suke kusa da ni ma za ku iya ku yi min magana insha Allah. Sannan anko kala biyu ne: akwai ankon reception, sannan akwai anko na dinner. Sannan idan za mu tura ma kowa ankon shi, za mu tura mishi da IV ne, da gate pass da IV, saboda idan babu wannan gate pass din, ba lalle ne ki samu ki shiga ba, sannan ba lalle ne ka samu ka shiga ba. Allah Ubangiji ya kai mu da rai da lafiya. Ko me ake ciki, zan dinga ƙoƙari ina updating ɗinku. Ku huta na ce.